So yanzun nan na samu notification na USDT Dono, wanda gashi kamar yadda kuke gani, Token Pocket an riga an mun depositing, gashin nan, gashi receive to receive eight. Dama na gaya muku koyaushe in muka kawo abubuwa, ba ma kawo abun da gaskiya ba mu bincika ba, wani abu 100% legit, amma dai muna iya bakin ƙoƙarinmu mu duba project yadda ya kamata based on jimawa da muka yi. Gashi nan Token Pocket received yanzu ƙarfe 9:19 ran 6 ga watan April, ranar Sunday. An turo min nawa, wadda ni already na riga na cike duk wani criterias da ake buƙata. Na riga na cike, wanda na gaya muku cewa muna haɗa team wanda ko da ba ka da daman gayyata, so akwai tsari da muke bi muke haɗa team a tsakaninmu. Wanda yanzu ni na gayyaci mutum biyu, mutum biyun da na gayyata sai na kawo musu suma mutum bibbiyu a ƙasansu, su ma suka fara cin ganiya. Su ma wa'yancan na kawo musu mutane bibbiyu. To haka duk wanda ya zo zai yi rijista na ƙarshe zan ɗaura a kan wanda yake na ƙarshe. Kai ma in wani ya zo bayan ka sai in ɗaura a ƙasanka. In wani ya zo haka kowa sai a ringa masa refer. So wannan shine tsari da muke bi, kuma gashi Allah cikin ikonsa muna ta samun alkhairai. So ga kuɗina na yanzu ya riga ya landing USDT, gashin nan 10 USDT kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce hanya da muke bi kuma muke samun ƙaruwa. Wannan wallet address ɗina ne na Token Pocket. Wallet address ɗina ne na mene? Na Token Pocket. Gashi $10 na ya sauka na yau. Kun ga 9.99 dala, wanda yanzun nan na tashi kenan sai na kalli an turo min da mail na abu na ya riga ya sauka, wanda ga balance na 13 USD, wanda in ina so zan yi sending na copy wallet address na Bitget ko wani Binance haka, in je ni na yi P2P in cire kayata. So wannan yana wallet ba a kan account na USDT Dono ba. So akwai waƴanda yanzu haka suna ƙasa ba su ma samu damar a tafin ba saboda muna tafiya chain kamar yadda na gaya muku, mutane 50 nake buƙata a wannan tafiya na team nawa, wanda duk wanda suka yi rijista sun san na saka su a cikin group. Although wani lokaci yanzu kar ka ce wai dan yau ka yi rijista wai yanzu zan saka ko a'a, abunmu yana tafiya da tsari saboda ba ma so a samu matsala. Na ƙarshe shi za mu ɗaura wa na ƙarshe, na ƙarshe shi za mu ɗaura wa na ƙarshe. To wani lokaci wajen siyan dala ɗin, so in ba wai ka tara da ɗan yawa ba, so abun sai ya zama sai a hankali. So yanzu bari in nuna muku yadda tsarin abun yake na USDT Dono. So kowa fa yana da dama, kowa yana da yadda zai yi. Wanda wannan dai shine USDT Dono kamar yadda kuke gani. So yana da tsari, sun ce "Become a billionaire with just $2." Da $2 ake farawa, amma kuma za ka saka $2 charges saboda BNB za su cire $1 charges. Shi ma kuma USDT za su cire $1 charges, shine ya kama $4. So wannan shine an ce "Become a billionaire with just 2 USDT. At USDT Dono, we believe in unlocking financial freedom through the power of blockchain technology and smart contracts." Yes, gashi, start with 2 USDT, make your first donation and instantly join the system. So wannan dai su ne bayani how it works. Yes, how it works. Yanzu a ce wannan kai ne sai ka gayyaci wa'yannan. Su ma wa'yannan ɗin nan sai su gayyaci wannan. Wannan ya gayyaci wannan biyun. Shi ma wannan shi ma zai gayyaci wa'yannan biyun. So su ma wa'yannan biyun haka za su zo su gayyaci bibbiyu, wannan ma ya gayyaci biyu, wannan biyu, wannan ma biyu. To haka tsarin fa zai ta tafiya. Shine muke son mutane 50 ya zama na chain ɗinmu ya tafi. Chain ɗinmu ya tafi, wato circulation ɗinmu kenan na mutum 50 ko 100. Mutum 50 ko 100, wanda har yanzu muna da ragowar mutane.
So yanzu abin da ni nake yi, misali yanzu kai ne wannan, ko kuma let's say ni ne wannan, ni ne A, sai na gayyace ka, to kai ka zama B. Sai kuma na zo na gayyaci wani, shi ya zama C. To kai B ɗin nan zan gayyata maka number D da number E. Shi kuma number C zan gayyata masa F da G. Su ma waɗannan sai a samu H, I da sauransu. To wannan shine hanya da muke bi, kuma amfanin teamwork ɗin kenan, saboda sai abun ya zo mana da sauƙi, ba kowa zai takura ba. So yanzu in kuka tsaya kuka yi dubi da wannan tsarin, ni yanzu in na gayyaci mutum biyu, bana da daman da zan sake gayyatan wani. Na riga na gama. In ka gayyaci mutum biyu, baka da daman da zaka sake gayyatan wani, sai dai wa'yancan su ma su gayyata don su ma su ringa samu. Ana so kowa a chain ɗin ya dinga samu ne. Abin da ya sa na tallata wannan, the earlier the better. Dukkanin abun da zaka shiga na online yana da kyau ka fara shi daga farko. A ce kai kuka fara daga fari. Dukkanin abun da ka ga an maka magana, to yana da kyau ka fara shi ne daga farko. So all participant, mutanen da kaɗai suka participating, mutum 17,070 ne wayanda yanzu haka suka yi rijista, mutum 17,070. Wanda wallet balance ga shi 10 USDT. Level booster, yes, in ka fara da builder yana farawa ne da $2, shine na $4 kenan. Leader zai fara da $8. Director shine ana nufin yanzu wannan za ka ringa samun $8 da $2 na builder. Ni ina leader ne. Kaga zan samu $2 a builder, zan kuma samu $8 a leader. So shine ya making nawa? Ya making 2 ga 8, ya making 10. So wanda gashi in kun lura, USD guda biyu ne, Allah sa ban goge ba. Yes, gashi kun ga 2 USD, gashi received 8 USDT BNB chain, ga kuma received 2 USDT BNB chain. Kun gani? So wannan an turo min su guda biyu. Na farko na samu 8 USDT a wani package kenan, shine na leader. Na builder kuma gashin nan an bani, me yake da suna? Yes, gashin nan shi kuma na leader an bani 2 USDT, 8 USDT, wancan kuma builder an bani 2 USDT, shine ya zama nawa? Ya zama $10. Ina fata an fahimta. To wannan shine tsarin yanda abin yake. Sannan in ka je matsayin director, za a ringa biyan ka $64 ne duk rana. Matsayin director $64 duk rana, wanda in Allah ya sa a ce mu haɗa team mun kai mu 100, to kowa zai iya zuwa wannan matsayin director ɗin. Ko ma mu wuce haka, ko wasu daga cikinmu za su zo haka wanda suka fara shiga a farko farko kenan. Kamar yanzu in ka shiga a na 10, na 20, na 30, ka ga aka samu mutum 70 a saman ka, ai ka ma wuce wannan matsayin director ɗin. So executive shi kuma shine zai ringa samun dala 1,024. Visionary shi kuma zai ringa samun wannan. So za ka ga abun like crazy. Online business wallahi babu abun da ya fi sa. Babu abun da ya fi online business. Saboda me? A risk taker is a money maker. Kullum ina gaya mana wannan. Nawa dala huɗu yake? Kuma kullum kana buƙatar ka ringa samun kuɗi da dala. Kana buƙatar ka ringa samun kuɗi online. To fa dole ne in dai kana buƙatar kuɗi online. Dolenka in dai kana buƙatar kuɗi online, to sai ka yi aiki tuƙuru. Dole ne wannan. In dai ka san ba za ka yi aiki tuƙuru ba, babu amfani. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da na kawo mana, wadda in sha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo muku sabbin abubuwa da tsare-tsare wanda ya kamata. Wannan dai abu bai jima ba. Dukkanin abu 'yan farko su suka fi mora. So in har kana so ka mora, za ka iya samun kuɗaɗen da ba ka yi tunani ba ta wannan hanya. Wanda yanzu akwai USDT DMAX, za a fara shi ranan 8 ga wata, wato jibi kenan. So ran 8 ɗin nan ga wata ranar samun kuɗaɗe kenan in sha Allah. Ya sa muke ta so mu gama building team, wanda in mutum zai upgrading level, wato daga level 1 ka koma level 2. Kun fahimta? So muna so wannan in sha Allahu Mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun yi wannan. Shi amfanin USDT The Max shi ya fi kowanne saboda money doubler kenan. Ya fi kowanne. Yanzu in team kamar ni yanzu da muka yi rijista na $44, zan iya upgrading ɗinsa da $12. In na upgrading da $12, kuɗin da nake samu ɗin nan in $10 ne zai koma 20, in 20 ne zai koma 40. To haka abun yake. So wannan USDT The Max ɗin shi muke jira. Ranar Monday da dare ni zan migrating nawa, wanda in sha Allahu in dai na zo zan updating mana. Team ɗinmu gaskiya na cika, mu dai ba za ka shiga namu ba. Amfanin namun shine na gaya ma muna teamwork kuma referral baya bamu wahala. So duk wanda ya zo za mu sa wa na ƙarshe ne, kuma muna da group wanda daga wurin mun san waye ne na farko, mun san waye na biyu. To wannan shine abin da ake cewa USDT Donor. Ga mai tambaya da Allah ya yi shi a comment section. In ka san kuma za ka yi rijista ne ko kana son shiga wannan team na USDT Donor, so ka ɗauki number ta ka yi min magana. In sha Allahu za mu yi guiding ɗinka through. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.